Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Zuciyar Rima, kashi na 46, Bismillahirrahmanirrahim. Da yammaci Abi ya umarci Rima ta bar mijinta su tafi gidansu su huta. Gidan mami ta ga sun nufa, bata ce komai ba. Sai da suka shiga ciki ta ga tun daga bakin gate komai ya canza. Ta kalle shi kafin ta yi magana ya ce, "Yau Allah ya amince mun dawo gidanmu. Wancan za a maida shi makaranta. Yanzu haka an janye ruwan swimming pool. An so mu saka kayan wasan yara. Kayan ki da kike buƙata Nafisa ta shirya miki a nan. Yau za mu sake tasa daren farkon mu cike da tarin lada. Alhamdulillah, Allah ya sanya mutuwa zai fitar da mu cikinsa. Amin ya rabbi." A hankali suka fito, security suka taso suna yi musu sannu da isowa. Suka amsa cikin sakewa, sannan suka taka zuwa sashensu da ya gama tsaruwa. Komai da yake zaɓin Rima shi aka sanya mata. Ta faɗa saman cushion tana sakin murmushi. Sai kuma ta miƙe ta soma shiga rooms ɗin guda biyar. Kowanne da toilet cikinsa. Ta dawo kicin da yake wadatacce, ta buɗe ƙofar da ta gani wanda ya sada ta da ƙaramin garden wanda ke ɗauke da kalolin fruit masu sauri. Saurin nuna. Ta jima tsaye tana kallo domin wurin na ɗauke da haske kamar rana. Ta dawo ta samu Abdulbasit ya rage kayan jikinsa. Yana zaune ya ɗora laptop a cinyarsa. Ta zauna a gefensa ta kwantar da kanta saman shoulder ɗinsa. Ya kalle ta, ta kanne masa ido ɗaya tare da cewa, "Ka manta za mu sabunta first night?" Jinjina kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Sai nuna mata wani lungu yayi. Ta miƙe ta nufi wurin, sai ta ƙofa. Ta tura a hankali, ta ji wani sanyi ya shiga bargonta. Ta lumshe ido ta buɗe. Sai ta daka tsalle ta isa gaban swimming pool ɗin da yake cike da ruwa. Iska na kaɗa shi, gefensa an shuka bishiyoyi wanda suka soma tasawa. Zama ta saka ƙafafuwanta ciki tana jin farin ciki na cika ƙirjinta saboda ƙaunar da take yi wa ruwa. Kallon ƙofar falon ta yi jin kamar ana kallon ta. Sai kuwa ta hango Abdulbasit tsaye. Ta ya fito shi da hannu ya iso ya zauna shi ma. Ya saka ƙafafuwansa ciki. Ta kwanto jikinsa ya sauke hannu a bayanta yana cewa, "Duk abin da kike so, ina jin jinin ƙaunarsa a ƙirjina. Ina roƙon Allah ya mu je lahira mu rayu a matsayin mata da miji." Allah ya amsa yayana. Amin. Tawo mu je ciki, gobe za ki ga ko ina da kyau, don har wancan sashen an canza masa tsari. Masha Allah. Ko da suka dawo falo ta yashi aiki ta soma saboda ba sa jin bacci. Sai da dare ya tsala sannan suka je suka yi wanka suka kwanta. Washe gari tun da asubahi Abdulbasit ya tara da gidan Abbi saboda taron suna da za a yi. Duk da ba aikin komai saboda komai an yi oda a restaurant. Hakan bai hana Rima da Nafisa rayuwar mazajen su girki mai rai da motsi ba. Wanda shi Abbi da Abba alƙali suka ci suna santi. Da la'asar dangi na nesa da kusa suka nuna mami kara inda suka tashi da kiɗan ƙwarya. Ƙawayen mami 'yan ƙwalisa suka cika fili da rawar ɗuwawu wanda iya shegen su ya sanya mami juyawa cike da aji da ma yabawa wurin mazaunai. Mami da Ummi sai suka zama 'yan kallo. Rima kuwa abin nema ya samu. Ta zage ta yi ta tallar rawa, mami na zuba mata naira, tamkar bata san zafin su ba. Nafisa ce ta kira Abdulbasit can ana ta kiran sunansa da na Rima. Baya wurin. Ya ko iso ya riƙa watsi da naira akan Rima da mami. Abin da ya zan nishaɗi. Shi kansa Abi sun burge sa domin yana kallon komai a falonsa. Zama wasu marasan biɗa shi yasa bai fito ba ya watsa kuɗin. A gajiyar Rima ta dawo falon momi ta shige bedroom ɗinta ta kwanta. Tana mai da numfashi. Nafisa na ta yi mata dariya. Bata kula ta ba ta miƙe ta ƙure gudun AC ta rage kayan jikinta. Ta kwanta ɗaiɗai iska na kaɗa sumarta da ya sha gyara. Na ji ba ban yi rawa ba, shi yasa na wahala haka. Amma ba komai tunda na sanya masoya na farin ciki. An sha kuma wuya ba? Ba ruwanki malama. Ai dama ruwana na jikina, matar babban yaya. Duka ta kawo mata ta fice falo da gudu kamar ba ciki ne a jikinta ba. Wanka Rima ta yi ta sauya kaya ta dawo filin rawa wanda a lokacin ma ake cashewa da kyau saboda rawar kiɗan Fulani da aka juya. A nan fa dangin mami aka ba wa wuri, amma saboda rigima irin na Rima sai da ta shiga ta soma bin su kamar dama can a tare da su ta girma. Bikin suna fa yayi biki, mami ta samu alkhairi mai yawa, haka sana'i ta riga ta zama wata ita ce jikar su inna na farko da ta soma haihuwa. Kuma sarakuwar fara a dangin mijinta. Sunan baby Maryam, Rima ta ce a yi mata alkunya da Minal. Ranar dai Abdulbasir shi kaɗai ya koma gida, saboda Rima ta bi lafiyar gado.
Tunda ta idar da sallar isha'i ba wanda ya san inda ta kwanta. Sai Nafisa, saboda ɗakin Saifullahi suka koma suka kulle kansu dan ba sa son ban majajensu ba a gama shagalin bikin suna ba. Sai bacci ya ɗauki Rima, ita kuwa Nafisat ta kunna TV ta rage bolan. Da safe iyayensu suka fahimci a gidan suka kwana. Ummi ta rufe su da faɗa suka yi shiru. Har ta yi mai isar ta yi shiru. Sannan suka ba ta haƙuri. Aikan ƙarfe 11 na safe ta sanya direba ya mai da kowa gidanta. Abdulbasit na kallo a falo ta shigo ta zauna kusa da shi tana cin magani. Dariya ya soma a sunƙe saboda ya san aikin Abi ne ko Ummi. Amma dan ya tabbatar sai ya janyo ta zuwa jikinsa yana cewa, Abi ne ko Ummi? Aikin mamanka ne. Allah Ummi yanzu ta fiye faɗa. Duk da dama can tana da abinta, amma yin aure ne ya ƙara mata faɗa da saka idanu. Au, Ummin ke faɗa wa haka? To bari in kira ta ki maimaita ta ji. Riƙe hannunsa ta yi. Kaga zuciyata, ba da haka nake nufi ba. Da Allah ka bani da abin da nake ji. Menene kike ji? Haushin ban gama biki ba aka dawo da ni gida. Hannunsa ya tura a riganta yana kallon idanuwanta ya ce, Ummi ta fi ki gaskiya, saboda ta san kin bar mata yaro gadin gida. Hannun ta riƙe tana tura baki. Tashi mu je ki biya bashin jiya. Jikinsa ta koma ta kwanta tana limshe ido alamun bacci take ji. Hancinta ya ja yana cewa, matsoraciya kawai. To tashi ki je ki kwanta, ni ma biyun ta zan yi. Fita zan yi duba aikin makarantar nan. Dariya ta sanya tana kaɗa harshe, ya cafke kuwa ya soma tsotsa kamar ya samu alawa. Sai da ya ga da gaske jikinta ya saki yana jin bacci, sannan ƙyale ta yi miƙe yana gyara kayansa ya fice. Bata ko sami masa rakiya ba ta gyara kwanciya a kujerar. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ƙamshin abinci ta ji ya cika mata ƙofofin hancinta yasa ta tashi zaune tana kallon ƙofar kicin. Sai ga Hafsat ta fito riƙe da plate. Ware idanuwa ta ganin da ƙyar take ta kafa alamun cikinta yayi hankali. Dariya ce ya kubce mata sakamakon hararar da Hafsat ke banko mata. Sai ta soma yi mata waƙan. Mai kallon kallo mai ciki kallon damtse ga mai ciki tisilbille. Bata kula ta ba sai zama da ta yi alkushin tana ware kafa. Me Rima za ta in ba dariya ba har da riƙe ciki tana nuna kafafun Hafsat da take sake ware shi saboda ta ji daɗin zama. Ki yi abinki lokacin ki ne son insha Allah za ki shigo fagen. Mu ga irin naki wasan. Sorry, ya zama da ƙyar tashi da dabara. Ban sani ba. Malama kun da lafiya? Alhamdulillah, me yasa biki zo gida suna ba? Ba na son yawan kallo ne tunda na zama kaya. Ko ina na ji ai ta raka da ido. Shi yasa na shiga yau shi ma ban jima ba na gudo nan. Ko su Ummi sai da suka duba ba su ganni ba. Sai gashi na zo kin sanya ni gaba da dariya. Ko ba wani watanni gare sa ba da yi wannan girman. Ayya, sorry matar Dr. Idi. Kuma dai wani suna ne Idi ba daɗin ambata. Ayya yarinya ta ji maza. Sosai fa sista, na yi aikin jarumi, na ji aikin jarumin maza. Na yi ta kuka ba mai jiyo ne. Kai, aure duniya ce, ba wanda zai gane karatunsa sai wanda ya shigo inuwarsa. Musamman idan aka yi dace da miji na gari mai nuna mace ƙauna mara algus. Wallahi har manta da dangi ake yi. Sai a tsakiyar dare domin aikinsa na da wuyar sabo. Tafiyar mata soma tana dukan murmushi. Allah sista, dakta ya san haƙƙin mace ta kowane fuska. Allah ya bamu da mazajenmu cikin amana. Amin ‘yan uwa. Bayan ta gama cin abincin suka koma cikin bedroom. Rima ta yi wanka ta marasa nauyi, ta haɗo tea ta zauna tana sha. Suna taɓa hira. Zuwa can ta ji Hafsat ta fashe da kuka. A ruɗe Rima ta kama ta tana tambayar ta abin da ya faru. Girgiza kai ta tana tsaye da kukan zuwa can ta sama magana. Momi ce wallahi, na rasa wata kalar uwa Allah ya bamu, wace imani ya mata karanci. Ko kin san watanni 5 da suka wuce, Ummi ta samu cikin yan biyun Momi? Momi ta sanya an zubar? Inda hakan bai faru ba, da ina tunanin kusan a jere za su haihu da mami. Ke ina kika samu labarin nan? A bakin Momi tana waya da ƙawarta. Ni kuma daidai mun gama waya ban kashe ba aka kira ta da ɗayan wayarta. Nan fa na ji wai tun kafin a hura musu rai take burin yin waje da su. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ba wani cikin da Ummi ta yi sai wannan take ɓoye mana saboda kunya. Da gaske yanzu Ummi ta samu rabo? Eh, amma ki shiru saboda ba ta son mu sani. Dan ko mami ba ta sanar mu ba. Insha Allah ba mai ci. Kuma mu dage da yi mata addu'a Allah ya raya shi hana Momi ganowa. Saboda komai za ta iya yi tunda ta kasa amsa kaddarar zama da Ummi bisa amana. Allah ya shirya mana ita. Amin. Don Allah ki daina bari damuwa na samun muhallin zama a zuciyarki saboda halin da kike ciki.
Insha Allah zan kiyaye. Dama matsalar Momi ce, shi ma zan ajiye sa gefe. Hakan ya kamata kam. Sai da ta Idris ya zo ya ɗauke ta. Suka rubuta alƙawarin Rima za ta zo kafin ta haihu. Daga Rima ba ta yi bacci ba, addu'a kariya daga masu sihiri ta riƙa ja, tana sanya Ummi ciki domin samun kariya daga sharrin abokiyar zamanta. Dan labarin da Hafsat ta bata ya tsaya mata a rai, don ta kasa barinsa a ranta. Sai da ta sanar da Abdulbasit, shi ma nuna waye ba komai, amma yadda Rima ta kwana addu'a shi ma haka yayi. Bayan sun sallaci asubahi ya zarce gidan Ummi direct ba tare da sanin Rima ba. Ya sami tana azkar ɗin safe. Ruwan addu'ar da ya kwana ya bata ta amsa. Ba tambayar ko na menene ta shanye. Ta shafe fuskanta. Sai ko ta soma zufa ta kowace tana sauke numfashi. Zama Abdulbasit da dirshan a gabanta ya soma tofa mata ayoyin shifa har sai da ta dawo daidai, sannan ta dube shi ta ce, "Na gode yaro na. Ka rubuta min addu'ar na soma yi kullum ina sha kafin in ci komai." Kada ki damu Ummi, na kwanaki 7 ake yi. Zan ga kawo miki kullum kina sha, sai da ke ma za ki iya jan. In na kafai naka mustazi'an kafa 100 1000 kina tofawa a ruwa kina sha. Shi ma yana rusa shirin makiya komai zafin su. Na gode, Allah ya maka albarka. Amin. Zan sanar da abban ku alƙali sai muna yi tare saboda shi ma yana da damuwa. Zan yi wa abban magana ya san mu bashi ruwan addu'ar da yake sha tare da sanar da shi abin da zai so mai don samun kariya daga taskar Allah subhanahu wata'ala. Da kyau yaron kirki. Sallama yi mata ya dawo gida. Yana murima. Yana shafa fuskanta ya yi ta buɗe ido, ta maida sai ya shige jikinta. Ba jima shi ma baccin ya ɗauke sa. Kusan a tare suka farka suna jin salati. Jikinsu na fitar da gumi duk da AC da ke kunne. Kallon juna suka yi sai Rima ta kwanta da fuskanta a ƙirjinsa tana cewa, "Momin su Fati ba ta da imani. Mafarkinta ne tana watsa wa Ummi wuta, sai dai kafin ya isa jikinta yake mutuwa. Ni dai ina tsoron kada ta kashe min uwa, na shiga uku." Ki kwantar da hankalinki, wuta na ita zai ƙona, saboda Ummi na tare da kariyar Allah, kuma ki daina kawo mutuwan Ummi nan kusa, alhalin biki haifa mata abin cikin kwan ba. Goge fuskar da ta yi a jikinsa za ta miƙe. Ya mai da ita yana cewa, "Ai sai kin sama mata abin cikin kwai." Ya matsa fuska ta yayi hanzarin mai da ita kwance. Ya haye ruwan cikinta yana kallon cikin idanuwanta. Sai ta kulle fuska tana dariya ƙasa-ƙasa. Yarinya na so tana kaiwa kasuwa. A afa ƙarfi na aka fi. Au Allah. Kai ta gida tana banƙarewa saboda rikita mata lissafi da ya so mai. 2 months later. A watannin Abdulbasit da Rima ba abin da suka mai da hankali kansa sai yi wa Ummi addu'a. Su kai mata ta sha ta shafe jiki. Ita ma tana yi wa kanta tare da mijinta. Alhamdulillah sauƙi ya soma samuwa domin lafiya ya wadata jikinta da ruhinta wanda a da take jin kamar wani abu na damunta. Ta rasa gane menene. Ga jin yawan faɗuwan gaba tare da tsanan zaman gidan. Addu'ar na shafa Abba Alƙali don kowa ya san irin alfaharin da yake yi da samun su Abdulbasit a zuri'arsa. Saboda a bayyana abubuwan da ke kasa takawa Momi birki yanzu yana iyawa domin har dokan fita ya saka mata kan dole dai ya san inda za ta je ko ba sa bisa amincewarsa. Wannan lamari ya yi wa 'ya'yanta daɗi. Umaima ce kawai ba a yi wa ba saboda ita ce ta ɗauko halin Hajiya Khadija sak. Yanzu haka tana cikin damuwa, mijinta ya soma hukunta ta da ta yi masa ba daidai ba, wanda a baya baya gani sai dai dangi su ganin masa, idan kuma suka sanar masa ya rufe su da masifa, yana kiran sun tsanar masa mata. Tana cikin buƙatar taimamomi ga ciwon ruwa mai kama da taɓin hankali ya kama Momi, saboda tana zaune sai ta yi ta magana ita kaɗai, amma a haka da ta ji dama-dama za ta kira wayan bokan ya yi ta tatsanta kuɗi masu kauri, yana mata albishir ɗin ganin mutuwar Ummi a saman bola. Ya Allah ka shirya wanda ya ƙaurace wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rima ce ke ta kai kawo a tsakanin kicin da falon Ummi sakamakon dawowar da Abba Alƙali zai yi daga tafiyar da ya yi na sati 2. Ta Kaduna ya tashi sai zai sauka ta Abuja. Ga Ummi ba ta jin daɗin jikinta, shi ne ta kira Rima. Kafin ƙarfe 12 rana ta kammala komai, ta jera a dining sai jiran isowarsa wanda zai ɗauki awa 2 don sai ƙarfe 2 saura jirginsu zai sauka. Suna zaune a falo ɗin Ummi Tana ɓallo mata paracetamol ko ciwon kan da ke damunta zai sauka. Bayan ta shanye, sai ta ɗauki kofi ta kwafa mata ayar Allah, wato inna anzalnahu zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Ta karanta sunayen Allah 101 ta tofa. Ta karanta Fatiha da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tofa. Ta miƙa mata ta shanye. Zuwa can ta tashi zaune. Rima ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, "Ciwon kan ne?" "Mara ce Rimata. Ina tsoron cikin nan kada ya zama ajalina ba tare da na ga gudan jinin ki ba. Don Allah Karimatu, idan kina planning ne, ki bari ki tara yara kamar uku sai ki ci gaba." "Ummi, ko kowa zai yi min wannan zargin, ban jin ke zaki yadda ba. Wallahi Ummi, ba na komai, kawai lokaci ne Allah bai kawo ba. Kuma Ummi, duka duka shekara na 2 muke da aure fa. Ina da ganin dan kin ga kowa na ta haihuwa ne yasa wannan tunanin ya zo miki." "Na yadda da ke Rima, kawai yadda nake jin abin da ke ciki na na motsi ne lokacin fitarsa bai yi ba, nake hango mutuwa zan yi. Domin maman su ta ci alwashin ajali na kan 'ya'yanta, ba za a yi musu 'yan uba ba." Riƙo hannun Ummi ta yi cikin mai da ƙwallon da ke son zuba mata ta ce, "Ummi, wai da gaske ne ta sanya cikinki ya zube sai da muke Saudiya?" Shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Bai fita ba, shine a cikina. Amma hakika na sha wuya. Har sai da na ji dama ban amince a mijinta ba. Abbanku ne ya yi tsayin daka. Jinin da na so mu zumarwa ya ɗauke, amma shin a ina kika samu labarin nan?" Kwashe yadda suka yi da Hafsat ta sanar da ita, ta ƙara da cewa, "Wannan dalilin ya sa ni da yaya muka so mai miki addu'a na musamman." "Ikon Allah, ashe da gaske ta so kashe ni? Ai da yadda Allah sai ta kashe kanta da kanta, saboda ina yi mata wani addu'a mai ƙarfi, ko ba zan fasa yin sa ba har sai na ga bata duniya, ko tana kan bola cikin ciwon hauka tuburan." A'udhu billahi. Shirima, menene ya zafi haka? Burin kashe min ke da take da shi ya janyo haka, kuma wallahi ba zan daina ba har sai na ƙarshen ta mara kyau. Rima, idan har na isa da ke, to daga yau kada ki sake mata bakar addu'a, ki barta da Allah. Ai shi mugunta ɗan aike ne, ko muna raye ko ba ma raye zai bibiye ta. To ummina, ta ambata da sauri, wanda shine zai kawo ƙarshen zancen. Sai da Ummi bata bar shi ba, ta so mu kawo mata nasihohi da ya maganar hasken da mai haƙuri ke samu in har ya yi sa, domin Allah da manzansa. Rima na jin ta bata tanka ba, har ta yi ta gama sai da ta fahimci zancen ya ƙare sannan ta ce, "Ummi, zan yi biyayya ga umarninki na daina yi mata mugun addu'a, amma ba zan taɓa nema mata gafarar Allah ba, ko da kuwa ranta za a zare a gabana, saboda a yanzu dai ban da wanda na tsana irin ta, kuma hakan ya faru ne saboda ƙaunar da nake yi miki, domin ke duniya ta duk ban san kaina ba." Kallonta kawai Ummi ke yi, ta kasa cewa komai, saboda fuskar mahaifinta kawai take kallo a fuskar Rima. "Allah Ummi, inda mami ce ƙara min ƙwarin gwiwa za ta yi akan abin da nake yi, amma ke duk kin damu da matar da ba ta da buri sai ganin bayan ki." "Rima, ita rayuwa a sannu ake binta, domin abin da haƙuri bai baka ba, rashinsa ba zai baka ba. Sannan ko banza ta haifi yaran arziki, Faisal, Fahad da Hafsat tare da ƙannensu. Dan kawai ita da ƴarta ɗaya sun zama marasa kirki sai a biye mata? Don Allah ki rabu da ita, ko ba don ƴaƴanta ba, to ki duba don abban ku alƙali." "Insha Allah na barta da Allah Ummi, ki yi haƙuri saka ki surutu da nai, gashi ba da lafiya." "Ba komai Riman mami, domin halin ta kafkin kwashi shi yasa na hana alƙali sanar da yaya. Balle ta ji labarin rigima sabuwa ya tashi, domin ina da tabbacin za ta iya binta har garin Kaduna ta yi mata kashe duk wanda ba za a kwashe da daɗi ba. Kowa na ci da kansa da zafin zuciya. Mami kenan, ai tana burge ni." "Dole ki ce haka tunda kin yi gadonta na rashin yafiya cikin sauƙi." Dariya ta sanya tare da sauka ƙasa. Ta so matsa wa Ummi ƙafafu da ta fahimci tana motsa su alamun sun yi mata tsami. A hankali suke hira, ciwon marin da ke damun Ummi na raguwa. Cikin ikon Allah sadda Abba ya iso da kanta ta fita ta tarbe shi. Cikin kuzarin da Rima ta yi ta mamaki. A ƙarshe ta yi hamdala ga Allah, domin shi ne ke saukar da cuta kuma ya saukar da waraka ba tare da iyawar bayi ba. Tana gyara wa Ummi ɗaki ta tsinkayi sallamar Sanaya. Ta juyo da hanzari, idanuwanta ya sauka kan photocopy ɗinta. Ta amshe ta cike da farin ciki. Ta rungume ta tana cewa, "Cikar burin Karimatu, dangi sun yi ta haihuwar mai kama da ita. A gaskiya yayi Sanaya kin gama mun komai, tunda kika haifo mai kama da abba na, kin ga zan yi ta kallon baby na ina jin tamkar shi ne." "In haka ne to fuskan ki zaki ta kallo ba gajiya, saboda hatta yatsun hannunki sak irin na abba ne."
Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Assalamu alaikum.